Godiya ta tabbata ga Allah. Kyakkyawan ƙarshe na mutanen kirki ne masu ƙoƙarin bin Allah. Mun shaida babu wanda ya cancanta bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya cikin komai nasa. Ko mun shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzan Allah ne. Allah ka yi salati da taslimi da albarka gare shi da alayensa da sahabbansa da duk wanda suka bi su da kyautatawa haɗi zuwa ranar alkiyama. Al'ummar musulmi, duk nisan jifa sai ya dawo ƙasa. Kuma duk lokacin da mutumin da aka cuta yi addu'a, to ko ba daɗe ko ba jima Allah zai amshi addu'arsa. Sannan Ubangiji mai girma da ɗaukaka a cikin littafinsa gurare da yawa ya ambaci azzalumai da irin zaluncin da suka yi da kuma ƙarshensu. Amma a ƙarshe dai Allah Maɗaukakin sarki ya ce tsinuwar Allah ta tabbata ga duk wani azzalumi. Tsinuwar Allah ta tabbata akan azzalumai. Sannan ya ce azzalumai ba zai shiryar da su ba, tunda ba zai shiryar da su ba, to ba zai musu muwafaka ba, ba zai sa burinsu ya cika ba, ko ba daɗe ko ba jima. Ƙarshen lamarinsu za su samu cizon yatsa, za su rushe, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, hadisin Abi Musa al-Ash'ari. Manzon Allah ya ce inna Allah la yumli lidh-zalimi, duk wani mugu Allah ikan saurara masa, ya masa jinkiri, ya bashi dama ita mugunta, hatta idza akhadhahu lam yuflithu, amma ya danke shi ba zai iya kwacewa ba. Wanda yake karanta tarihi na ƙasashe da waɗanda suka shugabanci ƙasashe zai ga manya-manyan ƙasashe tare da shugabanni wanda labarinsu ya cika duniya, sun yi amfani da damarsu, sun danne mutanensu, sun cutar da mutanensu, amma dai a ƙarshe sun rushe, daular ita ma ta rushe, sun watse, daular su ita ma ta watse. Saboda wannan zunubin da ake rainawa ƙwaya ɗaya shine zunubin zalunci da mugunta. Ku ɗauko tarihin Rumawa, an yi wani shugaba, an yi wani sarki wanda daga kansa aka fara yi wa shugabanni laƙabi da waɗanda ake cewa da su watan ƙayasira. Watan shugabanni ne wanda suka yi amfani da ƙarfinsu da damarsu suka gina mulkinsu akan abin da suke so, kuma suka shimfiɗa mugunta irin yadda suka ga dama. An yi wani sarki wanda a kansa aka fara cewa da sarakunan Ruma imberator, ana cewa da shi Julius, wanda ya mulki Ruma, amma da ya ƙarshe Allah ya rusa shi, ya rusa gwamnatinsa. Ku ɗauko tarihin wanda ake cewa da shi Holako, ɗaya daga cikin sarakuna na Magol, wanda saboda yadda iga ike cin garuruwa, ike karya mutane, sai da ya naɗa wa kansa laƙabi ya ce shi ne sarkin duk duniya. Amma a ƙarshe Allah ya wulaƙanta shi, ya tozarta shi, kuma ya karya gwamnatinsa. Haka na shugabanni wanda suka shugabanci kuma suka jagoranci daular Abbasiyya a tarihin musulunci, waɗanda su ma suka yi shugabanci na mugunta da zalunci, Allah su ma ya karya su. Shugabanci na khilafa ta musulunci da aka kafa a Andalus, irin wannan muguntar da mulki na danniya da cuta shine yasa ta wargaje. Daular Uthmaniyya wacce ta taso daga yankin Anadolu ta mamaye duniya duka a wancan lokacin, ita ma ƙarshe saboda an samu zalunci sai da ta rushe. Rasha da manya-manyan ƙasashen da ta haɗa ta haɗiye suka zama a ƙarƙashinta, ƙarƙashin jagorancin wani sarki da ake cewa da shi Romanov.
Shi ma kuma 'yan gida ɗaya ne suka haɗa kansu suke irin wannan mulkin, su ma Allah ya rusa su, ƙasar ta warwatse. Haka na in ka ɗauko jagoranci na Hitler wanda ya a ƙasar Jamus, kuma idin bin ƙasashe ina cinsu da yaƙi. Mun san dai abin da ya faru a yaƙin duniya wanda shine ijawo shi, amma a ƙarshe an neme shi an rasa. Wasu ce ya sha guba ne ya kashe kansa, wasu ce ya makura kansa ne ya mutu, ya fada cikin wani ruwa ne ya kashe kansa. Haka dai ya ɓalɓalce, har yanzu babu wanda zai ce maka ga kabarin Hitler, ga kuma inda ya ɓuya ko wanda ya gan shi, kuma daular tasa ta rushe. In kun zo Misira lokacin Jamal Abdul Nasir, irin yadda nasa shugabancin, shi ma Allah ya tarwatsa gwamnatin. Saddam Hussein a Iraki, irin wannan shugabancin yayi na murɗiya da mugunta, shi ma Allah ya kawo ƙarshen mulkinsa. Ku duba irin mutuwar wulaƙancin da aka sa yayi. Kana shugaba a yanke maka hukunci, a zo da kai bainar jama'a a rataye ka. Wannan yana nuna mana Allah baya bacci ko baya barin zalunci da mugunta. Ali Abdullah Saleh a Yaman shekararsa 30 shi ma ina mulki, amma sai da ya gudun hijira ya bar ƙasar. Daga baya ƙara lallaɓowa idawo 'yan ƙasar kuma suka bi shi suka murƙushe shi a cikin ƙasar. Zainul Abidin bin Ali haka ina ji yana kallo ya bar Tunis ya gudu Saudiya, a can ya mutu. Ku duba ƙarshen Husni Mubarak na Misra, a kan gado na asibiti ake kawo shi kurkuku ana masa hukunci, ƙarshe dai a kurkuku ya mutu. To ku ɗauko ƙasashenmu na Afirka, Nijar, gwamnatin Muhammad Bazoum ta rushe, yana kurkuku. Ku ɗauko Mali, waɗanda aka yi juyin mulki suna ina, ba sa nan a tarihi. Burkina Faso da sauran ƙasashe da yawa daga cikin ƙasashe na Afirka. Sannan 8 ga wata na wannan Disamba ɗin nan, ƙarshen mulki da gwamnatin Bashar Assad, daidai ƙarfe 5 na asuba ya haɗa kayansa da shi da iyalinsa suka gudu. Wanda a ƙasar tari in kana so ka yi sai ka duba hagu da dama, saboda gudun kada a ce ka ce ko ka yi, kada a kamo ka yi maka hukunci. Ya jagoranci 'yan ƙasarsa, ya yi musu mulki, ya yi amfani da wuta, ya yi amfani da ƙarfe wajen cutar da 'yan ƙasarsa. Shekararsa 20 yana mulki. Babansa kafin wannan lokacin Hafiz al-Asad shekara 30 yana mulki. Yana can yana karatu a ƙasar Ingila na neman ƙwarewa a matsayinsa na likitan ido. Bayan wansa ya yi hatsarin mota ya mutu, babansa ya ce ya dawo gida. Ya dawo aka naɗa shi a matsayin shugaba, igaji babansa. Amma sai zo ta siyasa wacce kwatankwacin ta babansa ko wacce ta fi ta babansa. Shi sa ɗaya daga cikin malaman falsafa wanda ake cewa da shi Socrates yake gaya wa almajiransa, ice siyasa shine ka iya yadda za ka yi mulki. Wanda bai iya bai kuma san yadda zai mulki mutane ba, to bai kamata ya yi mulki ba. Abin da yake son ya nuna musu a nan, duk abin da za ka yi a matsayinka na shugaba, to kai abin da zai daɗa mutanenka, abin da zai faranta musu. Kakka yi amfani da abu biyu, da mugunta da kama karya, tana sa daula ta rushe. Waɗannan mutanen da na lissafo muku suna nan da yawa a tarihi, wanda kowanne in an faɗi irin abubuwan da sai hankali ya tashi. Sun gama mulkin sun tafi, ko babu wanda ya bakin ciki saboda sun tafi. Yanzu ku duba wanda ya shekara 20 kana mulki ga mutanenka, amma da aka ce gwamnatinka ta faɗi, mutane suka dinga faɗiwa a ƙasa suna yin sujudu shukuri, suna nuna godiyarsu ga Allah ga farin ciki saboda irin abin da aka yi. Babu wani aiki da mutum ya yi wanda za a ce ya sami yadda Allah, sannan ko babu wani aiki da wanda za a ce ya faranta wa mutanensa. Kuma ƙarshe tarihi da baya mantuwa yana nan ya rubuta ya kuma haddace, haka har zuwa ƙarshen duniya haka za a dinga bayanin cewar wane ya yi kaza a ƙasarsa, ya cutar da mutanensa. Wannan mutumin wanda ya sauka, wanda aka rushe gwamnatinsa kwana-kwanan nan, shekara 13 kenan da 'yan ƙasarsa suka gaji da danniya da murɗiya da ike musu, suka fito zanga-zanga. Haka ya tada jiragen sama na yaƙi, ya tura sojoji a ƙasa suka dinga murƙushe mutanen nasa.
Shekara 13 su ba su haƙura ba, shi bai haƙura ba. Mafi yawancin ƙasar, kashi 85 na ƙasar ya rushe ta da kansa saboda ya ci gaba da mulki. Shi kaɗai fa, da shi da iyalinsa, domin su su ji daɗi, ya yadda miliyoyin 'yan ƙasa su ƙare. Wanda sai da aka ƙirga mutanen Suriya sama da mutum miliyan 6 sai da suka yi ƙaura suka bar ƙasar. Ba a san adadin mutanen da ya kashe a kurkuku ba. Yanzu da aka zo aka kada gwamnatinsa, akwai wani kurkuku da ake cewa da shi a Sijinul Ahmar, Red Prison haka suke cewa da shi. Wannan kurkukun ina jin ko a ƙasar kafirai ba a taɓa samun kurkuku irinsa ba. Yana da ƙasa ta ɗaya, ƙasa ta biyu, ƙasa ta uku, har ƙasa ta biyar. Kuma kowane guri kulle mutane ake yi. Kuma kurkuku ne wanda kullum ta Allah akwai adadin mutanen da za a rataye, akwai adadin mutanen da za a kashe. Kuma kar ku kaddara waɗanda ko suka ci amanar ƙasa ne ko suka kai wani aikin babban laifi, a'a, mutanen da suka ce da gwamnati abin da kike ba daidai ba ne kawai. Kuma bai bambance tsakanin yaro ba, tsoho, mace, kowane irin mutum ne kai za a iya kai ka wannan kurkuku. Kurkuku ne iri-iri, an ƙirga kurkuku sama da guda 30 a ƙasar, waɗanda yake kurkuku ne masu munin gaske saboda irin cutar da mutane da aka yi. 'Yan ƙasa sun gudu sun bar ƙasa. Akwai waɗanda da su zauna a ƙasar gwanda su je a ɗora su a kan kwale-kwale na roba domin gudu da ransu su ritse a cikin teku. Dubban 'yan ƙasar sun nutse a cikin teku saboda gudu da su tsira da ransu. 'Yan mata ko waɗanda aka yi wa faɗe, aka yi musu ciki, suka haifi 'ya'ya, 'ya'yan suka taso a kurkuku, Allah kaɗai ya san adadinsu. Akwai wani sojan sama da ake cewa da shi Raghid Ahmadu Tatari, yana ɗan shekara 27 ya fara tuka jirgin sama na yaƙi. Sai 'yan birnin Hama suka fito zanga-zanga suna nuna cewar gwamnati ba ta yi musu daidai. Sai aka ba shi umarnin ya tashi da jirgin saman yaƙi je yi bambin ɗinsu. Sai ya ce ba zai yi ba. Aka kama shi aka sanya shi a kurkuku. Tun da aka saka shi a kurkuku tun zamanin babansa, yau shekara 43 yana cikin kurkuku, bai san matsayinsa ba. Sai da aka karya wannan gwamnatin sannan aka samo shi a cikin wannan kurkuku ɗin. Ya tsufa. Akwai wanda ya to daga Falasɗin yana neman jami'a a Dimashka, yana zuwa airport kawai aka ce an kama shi. Aka lissafa masa wasu laifi, ya ce bai san su ba, shi baƙo ne. Aka jefa shi a cikin kurkuku, yau shekararsa 42 a cikin kurkuku, sai a wannan karan ya fito. Akwai matar da aka fito da ita daga cikin kurkuku da jaririnta, yaro ne ya girma. Da yaron ya fito daga cikin kurkuku sai ya ce, "Mama, mu koma gida, nan wajen nan iska ta yi yawa." Saboda bai saba jin iska ba, ya ɗauka kurkuku nan ne gidansu. To mutane da yawa suna nan. Akwai mutumin da aka fito da shi bayan shekara 41 a cikin kurkuku, da aka fito da shi ya haukace. Akwai wanda aka fito da shi aka tambaye sunansa ya ce ya mance. Aka ce wace rana, ya ce bai sani ba. Kai dan wani gari ne? Ya ce bai mance, ya mance, kuma ya mance. Wannan shine irin shugabancin da wasu suka yi a ƙasashensu saboda su ci gaba da mulki. Kuma waɗanda suka goya musu baya aka ci gaba wannan abin, ƙarshe sun juya musu baya. Shi wannan shugaban ƙasar da gudu, wacce ita ce uwar gijiyarsa, har zuwa yau shugaban ƙasar ya ƙi da ya ido da shi. Kuma akwai yiwuwar masa sallama shi a masa hukunci. Kuma ya da aka kashe iyayensu wasu, aka kashe kakanninsu, su ne suka dawo suka yi wani suka da gwamnati. Shi sa ce mutum ya kiyaye cutar mutane. In ka cuta, ka cuta, ka cuta, akwai wanda za su iya, akwai wanda za su haƙura. Saboda haka wannan ba ƙanƙanin darasi ba ne wanda ya kamata shugabanni su kula da shi. Siyasar mutane yunwa musu yawa, talauci musu yawa, a dinga yin abin da aka gaya ma, tana daga cikin siyasar da take da ƙasashe. Wannan ƙasashe sun sha azaba. Kuma mamaki, a tarihi ƙasar Siriya tana da cikin ƙasashe wanda suna da guri a maganar Wanda mafi mawaye suke ta mahashar da za a yi da filin alkiyama, a can za a yi. Annabi Isa da zai dawo, a can zai sauka, a can za a sauke shi. Gurare ne wanda suke na ilimi, gurare ne na tarihi, gurare na taron annabawa wanda suka shuɗe, amma ya jarrabe su da shugabanni marasa tausayi. Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, Allah ka jarrabe mu da irin wannan shugabanni. Wanda Allah ya jarrabe su da irin wannan shugabannin, Allah ka ƙwace su, Allah ka kuɓutar da su. Ya Allah, wannan musibu da suke damun mu a ƙasa saboda mulki, Allah muna roƙonka, Allah ka yaye musu, Allah ka yaye mana su, Allah ka tausasa zukatan shugabannin ƙasashen musulmi, Allah ka sanya tausayi da rahama da jin kai a cikin zukatansu. Ya Allah, duk abin da zai sa a yi wani mutum mugunta ko a cuce shi, Allah ka jarrabe shugabannin mu da su. Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, wancan ƙasa yadda suka sha wahala tsawon wannan shekarun, Allah ya sa ya zama to ƙarshen wahala su kenan. Wanda suka mutu kuma Allah ka kai rahama gare su, wanda suka jikkata Allah ka ba su lafiya, waɗanda suka salwanta ba san labarin su, sun mutu ko suna raye, sun mutu Allah ya su, suna raye kuma Allah ka bayyana su. Wannan ƙasa ta Nigeria, Allah ka sanya mata albarka. Ya Allah, duk abin da zai tayar mana da hankali a matsayin mu na 'yan ƙasa cikin wannan ƙasar, Allah ka maganta mana shi. Duk abin da zai sa mu shiga kunci, mu shiga damuwa a cikin wannan ƙasar, Allah ka kawo mana shi. Allah ka sanya mana farin ciki, Allah ka sanya mana yalwa, Allah ka sanya mana walwala, Allah ka kawo mana aminci, ka kawo mana lafiya, ka kawo mana bunƙasar arziki. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.